Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna A Makircina, wallafar Rahmat Muhammad Rufa'i na Lele. Ni Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Amma a gidansu Ahmad babu wanda ya san da soyayyarsu sai maman shi, wacce ta tsani Minat don a cewar bokanta ya ce mata za ta ba ta matsala akan duk wani shirinsu da suke yi a gidan. Nan ta ce ina ba ta yarda Minat ta zama surika a gare ta ba. Minat tana da samari da dama, amma kasancewar tarbiyyar gidansu ya sa take rabuwa da su, musamman idan ya Aliyu ya ganta da samari, ba ƙaramin wahala take ci a hannun shi ba. Tana da ƙawaye huɗu, Anisa, Salma, Amira, Nusaiba. A yanzu tana SS3 a makaranta, yayin da ta sauke Alƙur'ani. Tana da ilimin addini sosai don ta fi bashi muhimmanci fiye da na boko. Minat ba ta wasa da sallah ko kaɗan, sannan akwai ta da karatun Ƙur'ani da asubahi da yamma da kuma dare, sannan akwai ta da tashin yin sallar dare. Sam ba ta wasa da neman lahirarta. Sai dai an yi rashin sa'a, tana da son waƙa, musamman idan Umar M. Sharif ne ya rera da Nura M. Inuwa. Da ma sauran mawaƙa na Hausa, Usaini Danko, Adamu Hassan Nagudu. Duk waƙar mawaƙin da Minat ta ji, to dama ta san waye, don ta yi ilimi a karantar muryoyinsu. Direct Aliyu sashensu ya yi, inda suke sauka idan sun zo. Ai kuwa ya ga Minat nan tsaye, tana ganin shi ta ce sannu da zuwa yaya. Ya ce yauwa me kike yi? Ta ce ba komai. Hamisu da Aminu ne suka shigo da kaya niki-niki. Suna ajiyewa Aminu ya ce sannu da zuwa ya Aliyu. Zai yi magana, Hamisu ma ya ce sannu da zuwa yaya. Ya ce yauwa da fatan na same ku lafiya. Suka ce lafiya lau. Ya ce da kyau. Nan suka fita ɗibo sauran. Minat ta kalle shi, ya ƙara kyau sosai, ba abin da yake tsaya mata a rai kamar ƙamshinsa. Harara ya galla mata, nan ta yi niyyar ficewa ya ce haɗa min ruwa. Toilet tai tana cewa a ranta, aiki ya same ta, sai ka ce bai da mata. Ciki-ciki bayan ta kulle ƙofa ta ja tsaki, nan dai ta haɗa mai, ta fito bata gan shi ba ta fice. A farfajiyar gidan suka ci karo ita da Liba, kamar ba za ta kula ta ba ta ce sannu da zuwa anti kin zo lafiya? Ko kallonta ba ta yi ba ta wuce. Minat ta yi ƙwafa ta ce zan koya miki hankali. Cikin takaici ta shiga falo. Momi da ta fito daga kicin ta ga ranta a ɓace ta ce autata, da yake haka take kiranta ta ce lafiya? Ta ce momi na wallahi ban san me na yi ma anti Liba ba, ta tsane ni. Murmushi irin nasu na manya ta ce rabu da ita kin ji, kishi ne yake damunta. Ta ce to ni ina ruwana da ita, saboda kar na fita daga harkarta yaya da ke ni akan ban mata ladabi ba. Momi ta ce to zan mata magana. Jin muryar mama kawai muka yi ta ce ki daina biye mata, ƙarya take mata. Momi ta ce ai na san Minat ba ta ƙarya, kuma kin san halin surukar take ba dama. Shiru mama ta yi. Ita ma Momi bata jira cewarta ba ta ja Minat suka yi gefenta, don ta san 'yar tsamar da ke tsakaninsu. Ita dai ba ta jin tsanar Liba, haka ba ta jin son ta a ranta, kada ran kada han, don ta lura tana da son girma. Zancen Momi kenan a zuci. Misalin ƙarfe 8:30, Minat ce ke ta feshe jikinta da turare, ta yi kyau sosai cikin riga da siket na atamfa. Ɗinkin ya zauna a jikinta daidai. Ta kafa ɗauri mai ɗaukar hankali. Ta ƙare ma kanta kallo, ba shakka ba ta buƙatar a ce ta haɗu. Ɗan murmushi ta yi. Wayanta ya fara ringin nan ta ɗan yi murmushi. Don ganin Ahmad ne, ba ta ɗauka ba ta ce kana da fitina, yanzu dai zan fito ka ganni hankalinka ya kwanta. Safiya ta ce lallai gwano baya jin warin jikin shi. Banda haka har ke ce za ki ce wani yana da fitina? Ta ce kanki ake ji, ta ɗau gyalenta. Har ta kai ƙofa, Sadiya ta ce Allah ya haɗa ki da ya Aliyu. Ta ce duk da gabana ya faɗi amma zuciyata ba ta karaya wajen ganin masoyina ba. Ta fice, Safiya ta kalli Sadiya, ita ma kallon nata ta ce lallai soyayya Ahmad ta ma Minat mugun kamu. Sadiya ta ce ai kam. Bayan ta gaya ma Momi da Mama Ahmad na kiranta, ta fito kenan ta ci karo da Aliyu. Duk da gabanta ya faɗi, amma hakan bai hana ta lumshe ido ba, saboda daɗin sayayyen turaren shi. Taɓa fuskar ta yi, ta yi saurin buɗe ido don jin wani zur da ta ji.
Ya ƙare mata kallo ya ce, zuwa ina cikin daren nan? Cikin in'ina ta ce, zan karɓi abu ne. Ya ce, baby. Ta ce, Allah yaya. Wucewa ya ce, minti 2 na baki. Cikin sauri ta ce to, ta yi gaba don ba ta yi tunanin zai bar ta ta je ba. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, mai martaba sarkin samari. Minat ta faɗa tana lumshe ido, wanda hakan ya kusa sa nutsuwar Ahmad tarwatsewa. Ya ce, ni da ke tauraruwa mai disashe hasken mata. Gaskiya zuciyata ta yi sanyi da ganin masoyina. Ya ce, zuciyata ta fi taƙi zaƙuwa ta ganki. Murmushi ta yi ta ce, in dai ta fannin maganar soyayya ce ba a cin galaba a kanka. Ya ce, duk ran da kika ci galaba a kaina to ko na san son da kike min ya zarce nawa. Ta ce, ranar na zuwa. Allah ya kawo ta. Amin ya rabbi. Ya ce, wallahi kin yi kyau fiye da kwalliyar kowace mace. Ta ce, kawo kunnenka in gaya maka wani abu. Ya ce, na san zancen naki kan ki faɗa. Ta ce, to ina jin ka. Ya ce, za ki ce ne kar mu rabu. Ta ce, ina mamakin yadda zuciyata da taka ke son zama abu ɗaya. Ya ce, fata na kenan kullum ta zama abu ɗaya. Ta ce, Allah ya sa. Ya ce, amin. Yawwa, ina neman amincewarki akan wani abu, kuma ina addu'a Allah ya sa ki amince, don zuciyata ma ban take ba za ki amince ba. Ta ce, ina jin ka, faɗi. Ya ce, so nake gobe ki raka ni gidan wani abokina, don matar shi kullum gori take min akan na ƙi kawo mata ke. Ta taɓa baki ta ce, sai na yi tunani. Ya ce, kuma don Allah kar ki tambaya. Ta ce, idan na tambaya ka san ba bari na za a yi ba. Ya ce, haka, amma ina roƙon zuciyarki da ta amince. Ta ce, kar ka damu. Gyara zama ya ce, wato Minat, a duk lokacin da nake tare da ke zuciyata cika take da farin ciki. Ta ce, me yasa mahaifiyarka ba ta sona? Ya ce, tana son ki mana Minat, me kika gani? Ta ce, kwanaki ta ja min kunne a kanka, kuma ni na ga ban aikata mata wani abu na Allah wadai ba. Gashi zuciyata ta cika da santa. Ta ƙarashe zancen jikinta a sanyaye. Duk da Ahmad manufa ne a ran shi, amma ya ji daɗin yadda ta ce tana son momin shi. Ya ce, kar ki damu, idan kika zama mata a gare ni, za ta so ki fiye da tunaninki. Ta ce, Allah ya sa to. Ya Aliyu na jira na don minti 2 ya ban. Ya ce, oke, don Allah ki amince min gobe. Murmushi ta yi ta ce, na amince. Da sauri ya ce, ƙarfe nawa? Ta ce, zuwa 2 ko? Ya ce, oke. Allah ya bar min ke nutsuwata. Ta ce, amin farin ciki na. Ta faɗa tana mai shigewa gida. A falo ta ga ya Aliyu da mama suna magana, ya galla mata wata muguwar harara. Ita dai ta shige ɗakinsu tun da bai yi mata magana ba. Safiya ta ce, amma kirci kin gama siya zuciyar Ahmad ne da war haka? Ta ce, ya Aliyu ne ya sa min doka. Ni wallahi ban so zuwansu ba. Dariya Sadi ta yi ta ce, ni ko na yi murna da zuwan shi don zai saita ki yanda ya kamata. Ta ce, ta Allah duk ba taku ba. Safiya ta ce, ku tsaya ku je. Sadiya da son gulma ta ce, mene? Ta ce, idan kun haɗu da anti gobe ku ƙare mata kallo, ciki ne da ita. Sadiya ta ce, za mu ga iyayi. Ta ce, ai ko kin santa ko da iyayin da girman kan tsiya. Tsaki Minat ta ja ta ce, ni na tsane ta wallahi kamar yadda ta tsane ni ba na son ta. Safiya ta ce, ai ke ban san me yasa kuka tsani juna ba. Ta ce, wallahi wata rana sai na nuna mata kalata. Dariya Sadiya ta yi ta ce, tab, ku dai nuna wa juna kalolinku, kina ganin ta kin ga idonta a juye yake da makirci. Minat ta taɓa baki ba ta yi magana ba. Salim saurayin Sadiya ya kira ta. Washe gari bayan sun karya ta je gaida Aliyu. Ya ce, jiya ke da wa kika tsaya da daddare? Gabanta ya faɗi ta ce, Ahmad ne. Cikin takaici Liba ta ce, to honi menene dan ta tsaya da wani? Ya watsa mata mugun kallo, ba shiri ta saita nutsuwarta ta yi shiru. Falla Minat da mari yayi ya ce, ban hana ki tsayuwa da maza ba? Ta yi shiru don marin ya shige ta. Ya ce, yarinya da ke, wai har kin san ki tsaya da saurayi kina wani ce mishi zuciyarki ta yi sanyi da ganinsa? Ta ɗago ta kalle shi ya ce, munafuka, tashi ki bar min nan ko na karya ki. Har tana tuntuɓe wajen barin falon. Liba ta ja tsaki ta ce, to kai ina ruwanka? Tashi ya ce, Liba zan. Sauran barin gun ta yi. Shiryawa Minat ta yi don zuwa makaranta cikin gogaggun yunifom ɗinta mai tsafta, tana tuna marin da ta sha.
Direban ta ya ɗauke ta don su Sadi sun gama secondary tuni sun shiga university. Sun fito tare ne Salma ke ce mata, Minat, na ganki wani iri. Ta ce, ke dai bari. Wannan ɗan takuran ne ya dawo mugu. Ta ce, ba dai ya Aliyu ba. Ta ce, hmm, in ba shi ba waye mai takura min? Nusaiba ta ce, sai fa shi. Amira ta ce, yauwa, ina wannan guy ɗin da muka haɗu da shi ran nan, kin gane shi? Minat ta ce a'a. Ta ce kyakkyawan nan mai ƙanshin touch me. Ta ce ya na gane shi, ɗan shaye-shaye ko? Ta ce yana shaye-shaye ne? Ta ce ni ma Salma ce ta ban labarinsa. Ta ce mai ɗan sanyi haka. Salma ta ce sanyin munafunci ba shi dai. Ta ce anya shi ne? Tsaki Salma ta ja ta ce oho. Nusaiba ta ce ke dai banza ce, in za a ba mutum labari sai kin ta wani jama mutane rai. Minat ta ce miye? Ta ce kullum sai ya zo gidanmu akan in mishi kwatancen gidanku, amma sanin halinki ya sa na kasa bashi cikakkiyar amsa. Salma ta ce in dai shi ne za mu gan shi a hanya. Minat ta ce ai ko zan ja masa kunne akan ya rabu da ni. Zuciyata Ahmad ne kawai a cikinta. Nusaiba ta ce gaskiya Ahmad ya yi dacen ki Minat. Ta ce kamar yadda Ismail ya yi dace da ke ba. Dariya ce ta ce ƙarfin soyayyarmu ba ta kai taku ba. Lokacin komawar su aji ne ya yi, shi ya hana ci gaban hirar tasu. Da suka tashi ne, da ke dama direban Minat kawo ta kawai yake, don ta ce ya daina zuwa ɗaukar ta, saboda soyayyarta da tafiyar ƙafa. Sun yanko kwanan layin su Amira kenan suka ci karo da wannan saurayin. Ya ce Minat ina gaisuwa, ta share shi. Ya dinga bin su amma ko kallon shi Minat ba ta yi ba. A haka har suka iso layin su bai daina bin su ba. Nusaiba da Salma suka shige gidajensu da ke maƙwabtaka da na su Minat. Ya ce don Allah ki tsaya farin ciki na. Ta ce wai me zan maka? Ya ce sunana Nawas. Don Allah kar ki ce ba kya sona. Wallahi son ki da ƙaunar ki sun hana ni samun nutsuwa. Please ki so ni. Ta ce wallahi ba zan so ka ba Nawas. Ya ce me yasa? Ta ce an ce shaye-shaye kake yi da yi ma yaran mutane fyaɗe. Ya ce wallahi zan daina shaye-shaye kuma ba zan miki fyaɗe ba. Ta ce don Allah ka rabu da ni, ba na son ka, akwai wanda nake so yake so na, please. Ya ce wallahi tallahi ba zan bar ki ba, ina son ki ina ƙaunar ki. Ki shirya ke ma kin kusa faɗa min. Tsaki ta ja ta shige gida. Nawas ko murmushi yayi ya shafa kansa. Idan naci da kalamai suna aiki akan masoya, to wallahi sai na cusa miki sona. Minat na shiga gidan ta ga wata fitinanniyar mota wacce ta ɗau hankalinta ba kaɗan ba. Gefe guda kuma ta ga wani haɗaɗɗen mashin ƙwarai ya ba ta sha'awar ta tuƙa, don haka ta cire hijab ɗinta ta ajiye haɗe da jakarta a gefe, ta ɗane kan mashin ɗin. Minat da ƙarfin hali, na farko bata san ko na waye ba, na biyu bata iya mashin ba, to ya abin zai kasance? Nan kuma ko me ta tuna sai ta sauka daga kan mashin ɗin ta ɗau jakarta tana cewa bara na ci abinci, na fi jin daɗin tuƙi. Tana shiga falon ta ga ya Aliyu, nan ta gaida shi ya bi ta da kallo. Ta san ganinta da ya da hijabi a hannu ne ya sa shi binta da kallon. Suna dining suna cin abinci da su Sadiya. Ta ji Aliyu na ce masu Momi, motar da na sa abokina ya kawo min ta zo fa. Cikin murna mama da Momi suka ce to masha Allah, tana ina? Ya ce tana waje. Suka fita don gani har da su Safiya. Minat ko saka riga da wando ta yi ta fito. Direct wajen mashin ɗin nan ta yi, kowa ya bi ta da kallo. Ta ko ɗane abinta cikin sa'a mashin ɗin ya kunnu. Aiko ta fara tafiya tana dariya. Momi ta ce, ki sauka kar ki ji ciwo. Ta ce to bari in ɗan ɗana. Ta ce Allah ya sa ki ɓata mashi kwaɗo. Ga Aliyu ko, tun da Minat ta hau mashin ɗin nan ya san wani abu zai iya faruwa. Aiko birki ya kubce mata. Ta dinga tafiya ba tsayawa. Gashi kuma setin motar Aliyu mashin ɗin ya nufa. Nan ta hau ihu a taimaka mata. Kowa tsoro ya kama shi, don ganin ba abin da zai hana mashin ɗin nan gwaruwa da motar Aliyu. Aiko ji kake fas ta fashe mishi fitilar motar har ta lotsa. Kowa rufe ido ya yi. A hankali ta sauka ta kalle shi ta fashe da kuka. Ta ce don Allah ka yi haƙuri. Ko kallon ta bai yi ba. Momi ta ce anya ba saukar Ƙur'ani za a ma Minat ba? Mama ta ce ni yanzu abin nata ya fara ban tsoro. Ta kalli Minat ta ce duk abin da ya kasance na yayanki ne sai kin ɓata mai hankalinki yake kwanciya ko? Ta yi ƙifƙif da ido. Aminu ne ya shigo. Idon shi ya sauka akan mashin ɗin da ya ajiye, dama ba nashi ba ne. Ya ce kai, dan ganin da ya yi ya lotse.
Carab Sadiya ta ce, "Wallahi aikin Minat ne." Ya ce, "Za ku ki ci ƙaniyarki wallahi." Ya fara kici-kicin cire bel. Duk da ya ga motar Aliyu yadda ta yi, amma san bai damu ba, don ya san dama ta saba jaza mai asara akan komai. Ganin da ta yi da gaske dukanta zai yi, shi yasa ta shige bayan Momi. Ya ce, "Ko bayan su Abba kika je, ba abin da zai hana ban dake ki ba." Da sauri kuma ta je bayan Aliyu ta kankame shi, cikin fusata ya biyo ta. Aliyu ya dakatar da shi ya ce, "Don Allah yaya, ka bari na dake ta." Ya ce, "Barin da ita, je ka." Ba dan ya so ba ya bar gun. Momi da Mama da Safiya ma suka bar gun. A hankali Mina ta saki Aliyu tana shirin fecewa da gudu. Ya ce, "Kika kuskura kika yi taku ɗaya, ranki zai ɓaci." Cak ta tsaya tana, "Dan Allah." Ya katse ta da cewa, "Mu je." Tana gaba yana bayanta, tiryan tiryan har suka shige falonsa. Ta zauna ta ce, "Dan soyayyarka da Allah da Annabi yaya, ka yi haƙuri." Zama ya a kujerar da take fuskantar ta ya ce, "Baby, idan ban yi haƙuri ba me zan yi? Me yasa baby duk abin da na zo da shi sai kin ɓata min?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Wallahi ban sani ba, ka ji na rantse. Wallahi ba na sanin yadda abin yake faruwa." Ya ce, "Da kyau, kin kyauta." Ta ƙara maraicewa ta ce, "Ka haƙura?" Harara ya sakar mata, ta yi saurin sunkui da kanta. Laba ce ta shigo tana cewa, "Honey, ba dai motar da kace za a kawo maka ba ce ta lotse haka?" Ya ce, "Ita ce." "A garin yaya?" Ya ce, "Ban sani ba." Ta taɓa baki ta kalla Mina ta harara. Ai kuwa Mina ta rama ba tare da Aliyu ya ganta ba. Ta ce, "Wa kike harara?" Ta ce, "Ni ban harare ki ba." Aliyu ya ce, "Sweetheart, bar nan." Ta ce, "Amma." Ya ce, "Baki ji ba kenan." Ba ta yi musu ba ta bargun tana aika ma Minat wata hararar. Tashi ya ɗau wayar shi da key ɗin motar shi ya fice. Ganin haka ya sa ta tashi ita ma ta fice, ta kalli motar da ta ɓata ta yanzu. Tabbas ta bugu. Tana zuwa ɗakin su kiran Ahmad ya shigo wayanta. Ta ɗauka da cewa, "Ina gaida ɗan autan mazaje." Ya ce, "Ni kuma ina gaida Nur hasken mata." Ta ce, "Ya aka yi mijin Minat?" Ya ce, "Ina waje ina jiran ki idan na san har kin gaji da jira na tun ɗazu. Yanzu kusan 3:30." Ta ce, "Subhanallah." To masu sauraro, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna A Makirci Na, sai kun ji ni ɗauke da ci gaban wannan littafi gobe idan Allah ya kai mu.